Duk wanda idonsa ya rufe akan neman dukiya a duniya, to insha Allah ta'ala zai iya mu'amala da riba. Kuma duk wanda ya mai da riba ita ce hanyar abincinsa da tara kuɗinsa, to za ka ga yana yin mu'amala ɗin irin ta mahaukatan. Kamar ya ta mahaukata? Wato ai mahaukaci shine wanda baya binciken Allah ya ce ko annabi ya ce, yayi abin da ya ga dama kawai. Ka duba irin wannan mummunar kalma da Allah madaukin annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa akan wannan mugun zunubi. Ma yau akan tattasai da tumatir sai a yi riba. Da kasuwanci yau da ake ta yi na zamani, Turawa, Yahudawa sun kakkawo mana wasu nau'o'in kasuwanci ga sunan da dama wanda da ba mu san su ba. Sai ga ana yin su ɗin kamar haukar. Ka samo wannan, ka haɗa da wannan, in ka kawo mutum kaza za a baka kaza, shi ma in ya kawo kaza za a bashi kaza, an haɗa da wannan za a yi kaza. Kai ta tura musu kuɗi, kai baka san me ake da kuɗinka ba. Wani irin kasuwanci ne wannan? Ka ba da kuɗi amma baka san me ake saya a sayar da kasuwan da kuɗinka a baka ribar ba. Ko a ce ka ba da naira 100,000, duk wata za a rinka baka ribar naira 10,000. Ko a ce ka ba da miliyan 1, duk wata kaza za a baka naira 30,000 ko 40,000 ko 70 ko na makamancin wannan. Amma kuma baka san me ake saya ba, me ake sayarwa ba, sannan baka san nawa aka ci riba ba, rabawa aka yi. Wanda a kasuwanci dole ne a samu shafafiya, komai ya fito fili. Tunda kuɗi na ne na ɗauka na bayar, to ya kamata na san kasuwancin da za a yi da wannan kuɗin nawa, na san da shi, Allah ya yarda da shi. Idan ka je ka ba su kuɗin, suka je suka ba wa kamfanin giya, suka sai shiya fa, suka ba wa kamfanin giya. Idan ka je ka ba da kuɗin, suka je suka kama caca da betting da kuɗin ka fa. Sannan idan ka je ka ba da naira miliyan ɗinka, aka ce za a rinka baka duk wata kaza za a baka naira 30,000. To shikenan, idan a wata kaza ɗin suka samu riban naira miliyan 2 akan miliyan ɗayan ka ba, kai ka tashi 30,000 kawai kana ta murna, alhali kuma sun ninninka riba da suka samu. Ba yanda za a shari'ar musulunci mu zo muna yin kasuwanci da kai amma ribar a ɓoye take. Babban dalili ne na haramcin wannan.